لقد تاب الله على النبي والمهاجرين والأنصار الذين اتبعوه في ساعة العسرة، الذين اتبعوه في ساعة العسرة من بعد ما كاد يزيغ قلوب فريق منهم ثم تاب عليهم، إنه بهم رءوف رحيم.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Bayan haka yan uwa masu kallonmu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da sake saduwa a cikin wannan shiri, rayuwar sahabban Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, wanda yake zuwa muku duk sati-sati a cikin wannan tasha mai albarka, wanda a yau insha Allahu ta'ala ni Muhammad Rabi'u Umar Musa Rijiyar Lemo zan ci gaba da jagorantar wannan shiri tare da babban malamin namu Dr. Mansur Ibrahim Sokoto, wanda yake shugaban cibiyar Ahlul Baiti da Sahabbai, kuma babban limamin masallacin Juma'a na Abu Huraira da ke cikin garin Sokoto, kuma shugaba a ɓangaren nazarce-nazarce da ke Jami'ar Usmanu Dan Fodiyo, duk dai a cikin wannan jiha tamu mai albarka ta Sokoto. A yau insha Allahu ta'ala za mu kasance tare da shi a cikin wannan shiri mai albarka kamar yadda aka saba, kuma za mu tattauna ne akan abin da ya shafi shibohi da makiya sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallama suke faɗa a kansu. A madadina da masu kallonmu nake wa malam barka da zuwa wannan shiri. Akramakallahu, barka da zuwa wannan shiri.
Assalamu alaikum warahmatullahi
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. A yan uwa, abin da za mu fara da shi a yanzu shine bin waɗannan shibohi, irin waɗannan abubuwa da suke da makiya sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama suke danganta wa sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallama, mu ji kuma menene hakikanin gaskiyar lamarin. Akramakallahu, abu na farko da za mu fara a cikin wannan shiri mai albarka, waɗannan mutane suna cewa dukkan wani rikici da saɓani a cikin wannan al'umma, sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama su ne suka kawo shi, su ne suka yi sababin kawo wannan rikice-rikice da saɓani da muke ciki. To akramakallahu, me gaskiya wannan lamari?
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh. Wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu. Wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu sallallahu wa sallam wa baraka alaihi wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba jama'a waɗanda ke tare da mu a daidai wannan lokaci, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Babu shakka mun riga mun gabatar da matsayi da darajojin waɗannan bayin Allah, wanda Allah tabaraka wa ta'ala ya zaɓe su domin su abokanci fiyayyen halitta, zaɓaɓɓe daga cikin manzanni da annabawa. Mun kuma ji irin kima da daraja da suke da ita. Babu laifi a yau mu tattauna matsalan shubuhohin da maƙiyansu ke tayarwa dangane da su. Ba don muna so mu ji da kunnuwanmu ana sukan su ko ana faɗi abin da bai dace dangane da su ba, amma domin yana da kyau wasu abubuwan a wayar da kanmu dangane da su.
Gaskiya ne.
Tambayar da ɗan uwa Dr. Rabi'u ya yi cewa me za mu faɗa game da masu ra'ayin cewa duk rikicin da muke yi su suka kawo mana shi, sai mu ce subhanaka hadha buhtanun azim. Wannan ƙarya ce babba. Idan sahabbai ba su karantar da mu alkhairi ba, ba za su karantar da mu sharri ba.
Gaskiya ne.
Idan ba su karantar da mu haɗin kai ba, ba za su karantar da mu rarraba ba. Idan ba su karantar da mu haɗuwa ba, ba za su karantar da mu saɓani ba. Don me? Domin wanda ya karantar da su ba haka ya karantar da su ba.
Gaskiya ne.
Abin da ya karantar da su shine alkhairi. Kuma Allah ta'ala da kansa ne ba shi umarni ya karantar da su, ya yi renon su, ya tarbiyya su. Kuma shekara 23 yana wannan aiki. Kuma mu a iya fahimtar mu ya ci nasara wurin wannan aikin nasa. Domin Qur'ani ma yana tabbatar da haka. Amma in aka ce saɓani, misali sahabbai sun yi saɓani kamar yadda kowane ɗan adam ko duk 'yan adam suke saɓani.
Haka ne.
Kamar yadda masu hikima ke gwaji ne, yadda yatsun nan naka ba su daidaituwa.
Eh.
Don haka daban-daban Allah ya yi su, haka kwakwalen mutane ba su daidaituwa.
Haka ne. Kowa tashi daban-daban.
Kowa da tashi basira, kowa da tashi fahimta.
Mm.
Magana akan yi ta bai ɗaya kowa ya ji, amma kowa yadda zai ɗauke ta daban.
Eh.
To kamar yadda kowa ke saɓani, su ma saɓai sun irin wannan saɓani, amma saɓani iri biyu ne.
Eh.
A ilmance malamai suna cewa akwai ikhtilafu tanawwu, akwai ikhtilafu tadad.
Mm.
Saɓani wanda na bayani ne kawai shine tanawwu.
Shi ne tanawwu ɗin. Eh.
Ka faɗa, na faɗa, wancan ma ya faɗa, amma in an zo duk manufar mu ɗaya ce.
Da abu ɗaya yake nunawa.
Madalla. Kamar misali a tafsirin Alƙur'ani, in aka zo ihdina siratal mustaqim, menene ma'ana siratal mustaqim?
Eh. Eh.
Wasu magabata sai su ce musulunci.
Eh.
Allah ka shirya da mu ga miƙaƙƙen gwadabe, shine musulunci. An tambayi wani malami menene as-siratul mustaqim, ya ce alquran. An tambaye ni as-siratul mustaqim, ya ce sabilur rasul ko sunnatur rasul.
Eh. Eh.
Kaga wannan kalmomi ne daban-daban, amma duk dai ma'anan guda ce.
Da abu ɗaya suke nunawa.
Madalla.
Gaskiya ne.
Wani zai ce tariqul janna.
Eh.
To irin wannan saɓani bai ma kamata a ɗauke shi saɓani ba, domin saɓanin kalma ne kawai, saɓanin bayani ne.
Haka ne. Mm. Mm.
Amma a yare ɗaya, na taho, na zo, ko ba haka ba, amshi, ungo, karɓi, kaga duk ma'ana guda ce, amma kalma ta bambanta.
Mm. Eh. Eh. Karɓi. Eh. Haka ne. Mm.
To wannan saɓani shine mafi yawan abin da aka samu tsakanin sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ta fuskan tafsir da kuma ta fuskan hukunce-hukunce na shari'a da kuma ta fuskan usul.
Eh. Eh. Eh.
To akwai ikhtilafu tadad, saɓani na abu da kishiyarsa, in ce i ka ce a'a.
Mm. Eh, wanda yake kishiyantar juna. Eh.
To wannan galibi yakan faru ne saboda wato bambancin fahimtar nassin Alƙur'ani ko nassin hadisi, abin da aka karanta.
Mm.
Shi ma wannan ana samun sa tsakanin sahabbai. Yanzu misali muka zo a tafsiri wajen wal mutallaqatu yatarabbasna bi anfusihinna thalathata quru.
Eh.
Allah ya ce idan an saki mace ta yi idda ƙur'i uku. Menene ma'anan ƙur'i?
Eh.
A larabce ƙur'i yana ɗaukar kalma biyu, yana ɗaukar jinin haila da mace ke yi, yana ɗaukar tsarki bayan jinin.
To. Mm. Eh.
In ka ɗauki cewa ƙur'i da ma'anan tsarki, yana da wata hujja a Alƙur'ani, wa talliquhunna li'iddatihinna.
Eh.
In ka ɗauke shi da ma'anan jini, yana da wata hujja kuma a Alƙur'ani.
Mm. Mm. Masha Allah.
Ka gane?
Eh.
So sai ya zanto wasu sun ɗauki wannan ma'anar, wasu sun ɗauki wannan, kuma wannan ba laifi ba ne.
Eh.
Amma akwai abin da ya kamata mu lura da shi. Sahabbai da suka yi saɓani ba su rarraba ba, saboda tushen su abu guda ne.
Ba su rarraba, gaskiya ne. Mm.
Kuma in aka ce misali mutum ya fahimci abu ba daidai ba, wannan ba illa ba ne.
Mm.
A zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam an yi wannan, mutane biyu ko kashi biyu na mutane su yi fahimta daban-daban, kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam bai zargi kowa daga cikinsu, kamar da ya faru ga maganin Banu Quraiza.
Mm. Gaskiya ne.
Lokacin da aka yi yaƙin Uhud aka kare, mutane suka koma gidajensu.
Eh.
Sai Jibril ya zo ya ce manzo Allah, kun ajiye makamanku?
Eh.
Suka ce mun ajiye. Ce amma mu mala'iku ba mu ajiye namu ba.
Eh.
Sai ya kira Sayyidi Abubakar Siddiq radiyallahu anhu, ya shugabantar da shi ga jama'a, ya ce su bi Abu Sufyan da jama'arsa.
Mm. Su bi su a baya.
Eh, aka ce suna can wajen gidajen Banu Qurayza.
Eh.
Ya ce la yusalli ahadukum al-asra illa fi Bani Qurayza.
Illa fi Bani Qurayza. Eh.
Kada wanda ya la'asar sai Bani Qurayza. Wannan kalmar da ya ce kada wanda ya la'asar, sai da sahabbai suka yi saɓani akan ta, domin la'asar ta cimma su ba a je ba, suna kan hanya.
Eh. Suna kan hanya la'asar ta yi ba su kai gurin ba.
Eh, sai suka ce ai abin da Annabi ke nufi mu yi sauri la'asar ta ci mana can. Wasu suka ce a'a, mukan tun da ya ce ba a sallan nan sai an je can, to ko bayan isha'i muka kai sai mun je za mu yi la'asar.
Sai an je can. Eh. Eh, sun ɗauki zahirin lafazi.
Yawa, to wannan shi yasa koyaushe za a samu
Saɓanin fahimta.
saɓanin fahimta dangane kuma wannan Annabi sallallahu alaihi wasallam da suka da bai zargi kowanne a cikin su ba.
Mm. Mm. Wato akwai wasu sun ɗauki zahirin lafazi ba za su yi sallah ba sai a Bani Quraiza.
Sai a Bani Qurayza.
Wasu kuma sun fahimci ai sauri. Da haka in sallah ta kama ai a hanya, amma dai ai sauri a je a cimma gurin.
Yawa, ai sauri sosai, yawa haka ne.
Eh.
To sannan kalma ita kanta wani lokaci takan shige ma wani duhu bai gane ta ba, ko da balarabe ne.
Eh.
Lokacin da Allah ta'ala ya ce fal'ana bashiruhunna wabtaghu ma kataba Allahu lakum wa kulu washrabu hatta yatabayyana lakum al-khayt al-abyad min al-fajr.
Eh. Min al-khayt al-aswadi. Mm.
A da idan aka yi mutum ya wuni da azumi, aka yi buɗin baki, to in ya kwanta ba ya da damar ya sake cin abinci. Sai aka ce a'a, yanzu da ka kwanta da baka kwanta ba, ku yi jima'i da iyalanku, ku ci abinci, ku sha, har sai yaushe za ku daina?
Duk ɗaya ne.
Har sai farin zare ya bayyana daga bakin zare na alfijiri. Adi ibn Hatim sai ya ɗauki farin zare da bakin zare ya sa ƙarƙashin filonsa.
Don ya ɗabbaka abin da zahirin aya ta faɗa.
Ɗabbaka abin da zahirin aya ta faɗa. Amma da ya zo Annabi sallallahu alaihi wasallam ya masa gyara, ya ce inna wisadaka idan la'arid. Ƙarƙashin filo kasa hasken duhun da hasken. Ce ai duhun alfijir ake nufi, duhun dare da hasken alfijir. To kaga sahabi ne amma bai fahimta, kamar yadda Umar shi ma ya taimama ya turmuza jikinsa a ƙasa Ya birgima.
Ya birgima.
Annabi sallallahu alaihi wasallam ya koya masa, ya ce ai inna ma kana yakfika an taqula bi yadayka hakaza. To kenan sahabbai suna saɓani, amma ba saɓani na saɓa ma nassi ba, saɓani ga fahimtar nassi. Amma mu a yanzu saɓani na saɓa ma nassi muke. Don me? Don kana kawo ma mutum hadisi ya ce a mu ba ga mazhaban mu ba haka aka ce ba.
Da haka ba ma maganar wani rashin fahimta ko a'a, shi gaba ɗaya bai da.
Ba rashin fahimta bane. An zo za a yi sallan jana'iza, sai na ce to jama'a, yana da kyau mu san yadda ake sallan jana'iza. Kabbara huɗu ce. Idan aka yi kabbara ta farko za a yi Fatiha da sura kamar yadda ya tabbata daga Annabi sallallahu alaihi wasallam a hadisin Ibn Abbas. Sai ne zuma ce mu a mazhaban mu ba a karanta Fatiha da sura. A ce ya tabbata daga Annabi sallallahu alaihi wasallam, ka ce a mazhabar to wannan sahabbai ba su wannan sabanin.
Kai kuma ka ce a mazhabar Eh, ba sa irin wannan.
Dan ba su saba ma Annabi, ba su saba ma Alqur'ani.
Haka ne.
To sannan mutum yakan yi tawili, wato nassi ga inda ya nufa, shi ga inda ya nufa, kuma ya ɗauka kan nassi yake amma ba kan nassi yake ba. Wannan ana ɗaukan sa a matsayin kuskure addini, amma ba a hukunci a kansa. Kamar da za mu ga lokacin da Usama bin Zaid ya kashe wanda suke faɗa da shi, ya yi kalman shahada. Amma fa kafin ya yi kalman shahada ya yi ta kashe musulmi, sai daga an zare takobi Usama ya samu sa'a zai kashe, sai ce la ilaha illallah.
za a kashe shi.
Usama ya ce a wannan ai kawai garkuwa ce kake yi, kuma ba za mu yarda ba, sai ya kashe shi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya zarge shi, amma bai yanke masa kowane irin hukunci ba. To ka abubuwan da tawili ne a cikin lamarin sahabbai. So abin da ke so in kai gare shi ne cewa duk nau'in sabanin da sahabbai suka yi ba wanda yake kawo rikici bane. Kuma ba wanda a al'adan dan adam ba a yin sa bane. Rikici shine barin Qur'ani da sunna ka kawo ra'ayi. Kuma ƙungiyoyin da suka zo da wannan, in muka diba duk tuwasunsu ba daga sahabbai suke ba.
Gaskiya ne.
Misali dai, in an ce rarrabar addini, wanda aka fara sani da shi su ne Murji'a, Khawarij, Qadariyya, Shi'a, Batiniya. To duk waɗannan in ka diba babu sahabi ɗaya a cikinsu. In ka ɗauko Khawarij, wanda ya fara aikin Khawarij da aƙidan Khawarij shine Dhul Khuwaisira, wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam yana rabon fai'i, ya zai ce wannan rabon ba da gaskiya ba, na adalci ne aka yi.
Ba a daidai ba.
Ba yi daidai ba. Sai da Umar ya ce a bari a kashe shi. Manzo Allah ya ce ka ƙyale shi. A cikin tsatsinsa akwai waɗanda za zuri'an da za su fito suna karanta Qur'ani amma bai wuce makogaransu, tilawa kawai suke, ba sa masa fahimta.
Ba sa fahimtar Qur'anin.
To su ne Khawarij. Suna karanta ayoyin kafirai su ɗora su akan musulmi. Misali a wurin Khawarij duk wanda ya zunubi kafiri ne.
Inda yi zunubi.
To me ma'anan tuba? Me ma'anan alwala da muke ta kankare mana zunubai? Me ma'anan al'umratu ila al'umra kafaratu lima bainahuma, al-jum'atu ila al-jum'a, al-hajj al-mabrur? Duk me ma'anan su?
Ya zama duk ba su da ma'ana wurin.
Me ma'anan wallahu ghafurur rahim idan ba a zunubi?
Gaskiya ne.
To in ka ɗauki ƙadariya misali, ƙadariya wata aƙida ce da ta bayyana ta kore ma Allah iko. Su sun mai da ƙaddara ga kansu, mu ke ƙaddara abin da muke yi, Allah bai kaddara mana kuma. Wai suna ganin sun tsarkake Allah saboda kar kai sharri a ce Allah ne ya saka.
Da haka duk abin da mutum ya yi shi ya kurin, ba ikon Allah a ciki.
Shi ba Ikon Allah a ciki. To wannan aƙida wanda ya fice da ita ana kiransa Gailan. Amma ba shi ya kago ta ba. Akwai Ma'bad al-Juhani, gare shi ya karɓa. Ma'bad ya karɓo ta ne daga Sausan. Sausan asalinsa ba majusi ne. To kaga ashe kenan aqidan qadariyya asalinta ba daga ma musulmi take ba, bala ce daga sahabbai.
Daga Yahuda take.
Daga Yahudawa take. In ka ɗauki Jahamiyya, Jahamiyya Sun kore ma Allah duk sifofinsa gaba ɗaya. Su yadda Allah yana ji ba, bai ji, bai gani, bai magana, bai da iko.
Duka wannan sifofi na Allah sun kore.
Duk sun kore. To ita kuma Jaham ibn Safwan ya karɓo ta ne daga Alja'ad ibn Dirham. Ja'ad ya ɗauko ta daga Talut. Talut ya ɗauko ta daga kawunsa Labid ibn al-Asam. Labid ibn al-Asam shine bai Yahudin da ya sa wa Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ma Annabi tsafi, ya sa a rijiya har Allah ya saukar da qul a'udhu birabbil falaq da qul a'udhu birabbin nas zuwa warware shi.
Kaga ita ma aƙida ta koma zuwa Yahudanci.
To wannan aqida gaba ɗaya ma kaga ba daga musulmi take ba. In ka ɗauki Shi'a, wanda ya ƙago ta, abin da littafin Shi'a ma ke faɗa shine Abdullahi bin Saba, ba Yahudi ne. Sannan ba sahabi ɗaya a ciki. To haka duk sauran ƙungiyoyin ka ɗauka, Batiniya, Abdullah ibn Maimun al-Qaddah wanda ya ƙago ta ba Yahudi ne. To duk waɗannan su ne manya-manyan rikitan da ke tsakanin musulmi, su da suka yi rassa a yanzu. Duk wata aƙida da ka gani ba ta sunna ba, ko ta koma ga Khawarij, ko ta koma ga Shi'a, ko ta koma ga Jahmiya, ko ta koma ga Qadariyya, ko ta koma ga Batiniya.
Ko ta koma ga baɗiniya, baɗiniyanci.
To waɗannan tuwasun gaba ɗaya ba daga sahabbai suka, to ya za a ce sahabbai suka raba ba?
To akramakallah, akwai ɗan wani abu da kaɗan so ko haka ina ji maybe ko gaba za mu yi magana shi.
Eh. Eh.
Cikin wannan duk firak da ka jero waɗannan ƙungiyoyi, shi Zulkhuwaisira ka ce manzo Allah ya rabo ya ce ba a yi daidai ba.
Eh. Ya ce ba a yi daidai ba.
Kenan kaga ba cikin sahabbai duk da ya zauna tare da manzo Allah.
Munafiki ne.
Yawwa, shi ne nake so mu fito da shi.
Munafiki ne. Can baya mun tattauna akan mas'alan sahabi da munafiki.
Eh.
Munafikai akwai su zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam, da a kowane zamani akwai su.
Eh, haka ne.
Munafiki da man shine mai fuska biyu. Yana tare da kai, yana tare da makiyinka. To Zul Khuwaisira sananne ne, fitacce munafiki ne. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam, shi yasa Sayyidina Umar ya ce a bari a kashe shi.
Eh, da haka bai cika sharaɗan zama sahabi ba.
Bai cika sharaɗin zama sahabi.
Da haka eh.
Daman sahabi shine wanda ya imani da Annabi, yana ya ta haɗu da Annabi, kuma ya mutu akan musulunci.
Eh.
To wanda tun a zamanin Annabi an san cewa shi munafiki ne, kaga ba a sashi a cikin sahabbai.
Eh. Eh, bai ma yi imanin ba. Eh, gaskiya ne to shi ne. Eh.
Eh, ƙwarai da gaske.
To akramakallah. To kenan wannan duka waɗannan aƙidu sun fito daga wasu sahabbai ne ba daga sahabban Annabi sallallahu alaihi
Sun fito daga wasu sahabbai kuma sun zo ƙarshen zamanin sahabbai. Yanzu misali shi zamanin Sayyidina Abubakar ba ta ƙidan da ta bayyana.
wasallam. Eh.
Akwai da suka yi ridda kuma Sayyidina Abubakar ya yaƙe su ya dawo da su. A zamanin khalifancin Umar akwai wanda suka ɗan kunno kai, kamar wani da ya zo yana ƙoƙarin haɗa buga Alƙur'ani da Alƙur'ani, ya ce wannan aya ta ce kaza, wannan ta ce kaza, akwai rikici.
Eh. Eh. Ta eh, eh.
Umar ya rinka masa bulala shi da kowace safiya.
Ya yi kyau.
Daga baya ya ce wallahi shedanin da yake tare da ni ya tafi yasa.
Eh. Eh.
To a zamanin khalifancin Usman nan ne aka fara samun sun kunno kai, kuma ba su ci nasara akan al'ummar musulmi sai da suka yi yaƙi, sai da suka yi juyin mulki, suka kawar da gwamnatin Usman.
Eh. Mm. Mm. Mm.
A zamanin khalifancin Ali sannan suka fara miƙe ƙafafu.
Mm.
Sayyidina Ali har kashe da wuta ya ƙone wasu daga cikin 'yan bid'a wanda suka ƙago bid'o'i a addini na aƙida.
Eh.
To amma dai ƙarshe sun miƙe ƙafafu a shekarun da suka zo bayan sahabbai.
Mm.
Ƙalilan cikin sahabbai, musamman ƙananan da suka daɗe, irin su Anas dan Malik, irin su Nana Aisha, irin su Sayyidina Muawiya, su ne suka tarar da waɗanda suka zo da bid'o'i a addini, irin su Ammar bin Yasir.
Mm. Eh. Eh. Mm. Mm. To da wannan shimfiɗar da yi akramakallah za mu fahimci ba gaskiya ba ne a ce asalin duk wannan rikice-rikice muke sahabbai ne, ba gaskiya ba ne da wannan.
Ai wannan mazalunci ne, cuta ce ka ce fiyayyun halitta, zaɓaɓɓun bayin Allah waɗanda suka karɓi tarbiyyansu daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ka ce su suka koya mutane saɓani.
Eh. Mm. Mm. Mm.
Ba haka ba ne. Amma saɓanin da suke yi saɓani ne wanda shari'a ta aminta da a yi shi, kuma saɓani ne wanda dole ne ɗabi'ance a yi shi.
Mm. Mm.
Murya ta daban da taka, fuska ta daban da taka, ɗabi'a ta daban da taka.
Mm. Mm. Mm.
Wani ya fi wani zafi, wani ya fi wani sanyi, wani ya fi wani kaifin basira.
Gaskiya ne. Mm.
In aka yi magana wani ya fi fahimta.
Eh.
To irin wannan saɓani shine tsakanin su, kamar da ke tsakanin dukkan 'yan adam, kuma ba su rarraba ba.
Eh. Eh. To akar mm. Mm. To
Misali, duk da in sun yi saɓanin ijtihadi, duba lokacin khalifanci Sayyidina Usman wurin aikin hajji.
eh. Eh.
Sayyidina Usman a ijtihadin sa ba laifi ya cika sallah ko da a wurin tafiya.
In yayi tafiya baya ƙasar kenan, yakan cika sallar shi.
In yayi tafiya, ƙwarai da gaske yakan cika sallah.
Eh.
To Abdullahi dan Umar ya yi jayayya da shi, ya yi challenge da sai ce ba haka ba ne, bai gamsu ba. Amma idan Usman ya tada sallah sai ya zo ya bi shi.
Baya koma gefe ce bare ya tashi, bare ya kafa masallaci.
Baya koma gefe, saboda in ya koma gefe ya kafa wasu za su bi shi, da na al'umma ta raba.
Jama'a. Eh, kaga an samu rarrabewa.
Suna saɓani amma ba su taɓa rarraba ba.
Mm.
Duk da yaƙi da Ubangiji ya ƙaddara faruwarsa tsakaninsu bai sa suka rabu ba.
Mm. Eh. Eh.
Lokacin da aka yi yaƙin Jamal, Sayyidina Ali shi ne ya sallah akan dukkan ɓangarorin guda biyu.
Mm. Duk gawawwakin.
Haka lokacin Siffin, duk gawawwakin shi ya masa sallah.
Duk gawawwakin da aka kashe a gurin shi ya musu sallah.
To kaga ashe ba rarraba, saɓani daidai.
Allahu akbar. Mm.
Kuma galibin saɓani idan kaga fitina ta shigo cikin zamanin sahabbai, munafukai ne suka rura wutarsa, suka asasa shi, ba shakka.
Mm. Eh. Suka assasa ta. Eh.
To akramakallah, akwai wani abin da suke faɗa yana da alaƙa da wannan shubhar da suke faɗa. Misali, sukan kalli cewa su rikicin da suke cewa sahabbai sun haddasar, ai ijtihadi suke suka ban nassi. Ga manzo Allah ya tsayar da wanda ya kamata ya zama khalifa. Lokacin da manzo Allah ya bar duniya, sai suka ajiye wannan umarni na manzo Allah, suka ijtihadi, suka zaɓi Sayyidina Abubakar Siddiq. Sai su ce to ai wannan shine ma daga nan kuma rikici ya ci gaba da kawowa.
Balarabe yana cewa asbitil arsha thumma qush. Fara tabbatar da nassin mu gan shi mu ga sun bar shi.
Yawwa.
Sannan ka gina maganar ka a kansa. Amma kawai don ka zo kai kazafi, don kawai ka zo baka ƙaunar su, ka ce sun ki Allah sun bar nassi, to ina nassin yake?
Nassin da ya nuna cewa an naɗa Sayyidina Ali bare a ce sun bar shi.
Sayyidina Ali a lokacin da ma ake so a naɗa shi, lokacin mulkinsa ya kama, cewa yake inni lakum wazirun khairun minni lakum amiru da'uni waltamisu gairi. Yana cikin Nahjul Balaga, littafin da jigo ne a wurin Shi'a, kuma suna hujja da shi cewa shine hudubobi da laccoci da darussan Sayyidina Ali.
na Sayyidina Ali bin Abi Talib.
To a cikin sai na cewa ku bar ni ku zaɓi wani ba ni ba.
Kaga kenan ba nassi.
Annabi yayi nassi a zaɓe shi, zai zo ya ce a bar shi, to shi fara barin nassin kenan.
A gaskiya ne.
Yana cewa in zamo ku zaɓi wani shugaba in zamo masa mataimaki ya fi alkhairi.
Eh.
Kaga wannan tawalu'u ne nasa. Amma idan annabi yayi nassi akan sai yana cewa haka?
Eh. Ba zai ce ba. Ba zai.
Babu wani nassi wanda ya zo da cewa ga wanda za a naɗa.
Eh.
Wannan ita ce tsayar magana, kuma ina jin mun tattauna wannan can baya dangane da maganar khalifanci, cewa shi annabi ya ce ga wanda za a zaɓa ko bai ce ba.
Eh. Eh. Eh.
Annabi sallallahu alaihi wasallam ya bar mutane da ra'ayinsu, kuma ya san cewa in ya bar su da ra'ayi za su zaɓi Abubakar saboda shi fi kowa cancanta, kuma sun zaɓe shi.
Eh. Mm. To sai akramakallahu, a dai kan ijtihadin sukan ka misalan wasu abubuwa su ce ga nassi amma za a bar nassi a koma a ɗau wani abin da ba nassi ba ijtihadi. Kamar misali suna cewa Sayyidina Umar yayi watsi da kasan al-mu'allafatu qulubuhum, ma'ana mutanen da shari'a ta nuna za a iya ba su wani kaso haka, ya watsar da yawa, ya watsar da wannan.
Daga cikin kafirai. To su yanzu kenan kafirai suke so su kare su yi magata. Ko ba haka ba?
Eh, a zahirin abin da suke nuna shine.
To Sayyidina Umar yana cikin al-khulafa'ur rashidun, wanda annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce a bi sunnar sa, a bi sunnar su, khalifofi shiryayyu.
Mm. Mm. Mm.
Haka abin da suka yi shirya ne kun bisa kan shirya yake.
Mm.
Sayyidina Umar, annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce a al'ummomin da ya gabata suka gabata akwai waɗanda ake ba wa labari, muhaddathun, waɗanda za a zo cikin dare a sanar da su abu, wanda hatifi zai gaya musu magana daga wajen Allah.
Eh. Daga kenan kamar daga wajen Allah maɗaukakin sarki zai sanar da su abu.
Abinda annabi yake nufi kenan, ya ce a cikin al'ummata idan akwai ɗaya to Umar ne.
Mm.
Umar shine wanda lokacin da zai cika an soke shi yana cikin jini, Allah zai karɓi ransa.
Mm.
Sayyidina Ali yake ce ma Ibnu Abbas, duk a faɗin duniya a yau ba wanda zai tafi lahira da takardun aikin da irin su nake so in je mu Allah da su kamar wannan.
Mm. Sayyidina Ali yake faɗawa akan Sayyidina Umar.
Yake faɗa akan Umar, akan Sayyidina Umar.
Allahu akbar.
To wannan ne zai bar Alƙur'ani ya kama ra'ayi? In ka ɗauko Ilamul Muwaqqi'in an Rabbil Alamin na Al-Hafiz Ibn Qayyim al-Jawziyya a mujalladin sa na ɗaya, fasali yayi musamman babi mai zaman kansa akan maganganun Sayyidina Umar masu kushe ra'ayi.
Mm. Mm. Eh. Eh. Wanda Sayyidina Umar yake faɗa yana kushe ra'ayi.
Yana kushe ko a cikin sahabbai in ana maganan Umar, wato ana maganan wanda strictly shi nassi a tsaya ga nassi kana canza.
Mm. Mm.
To wannan shi ne zai bar Qur'ani ya kama ra'ayi? Kaga ba zai ba.
Ba zai yiwu ba.
Sahamul mu'allafati qulubuhum da Allah ya faɗa cikin Alqur'ani, Allah ya kawo mutane takwas, kashi takwas, ya ce su za a bawa zakka.
Mm. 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 Mm.
Innama sadaqatu lil fuqara'i wal masakin wal amilina alaiha wal mu'allafati qulubuhum wa fir riqab wal gharimin wa fi sabilillah wa ibn sabil.
Mm. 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 Mm.
Su takwas. Sayyidina Umar lokacin khalifancinsa addini ya ɗaukaka, ya bunƙasa.
Eh.
Sai ce to yanzu ma ɗauki kuɗin mu ba kafirai suna jin tsoron mu.
Tunda yanzu mu suke jin tsoro.
A lokacin da aka ce mu ba su, ana son mu ba su ne don mu jawo su, mu rarrashe su.
Mu ja hankalinsu. Mm.
Ya ce yanzu ba a buƙata a rarrashe kwa domin addinin kwaɗayin shigo shi ake yi.
Mm.
Saboda haka ba wai ya yi jifa da wannan kason ba, ba ya soke shi ya ce daga nan har ranar alƙiyama kada a ba kafiri zakka ba.
Mm.
A'a, ya ce a wannan yanayin da muke ciki tunda akwai sauran bakwai ba sai mun ba waɗannan ba.
Eh.
Sai a ce ya soke Alƙur'ani?
Mm. A ina.
So idan ma mu kaddara cewa misali ijtihadi ne yayi kuskure, ba shi kaɗai kuskure ba, domin kakakaf ba a samu sahabi guda da ya jaya da shi kan wannan ba.
Mm. Mm.
Wannan shi yasa malamai ke ganin ijma'i ne ce a wannan zamanin babu samun mu'allaf. Sai da na Ali na cikin da suka bara mashi baya akai.
Tunda yana nan a raye kuma yana ana abubuwa tare da shi.
Da shi aka yi. Da shi aka yi. Kuma yana daga cikin wanda ke karɓar zakka a zamanin Umar, yana daga cikin masu raba zakka. Me yasa bai saba ma sarkin musulmi na wannan lokaci ya ce gashi ai ba?
Gaskiya ne.
So a taƙaice maslaha aka diba a wancan lokaci, kuma ko a yau muna iya diba maslaha mu ce eh, zakkar mu muna iya ba wani dan nau'i na kafirai, muna iya ɗauka a wuraren da maguzawa suke, waɗanda muke so mu jawo ra'ayinsu ko Kiristoci muna so mu jawo ra'ayinsu.
zuwa musulunci.
Mun lura cewa kiristoci na zuwa su gina asibitoci, su yi rijiyoyi a wurin waɗanda suke ba musulmi ba, su jawo su, mu ma mu je mu yi wannan da kuɗin mu na zakka.
ba musulmi ba musulmi kiristoci
Ya halarta mu yi wannan. Duk lokacin da musulunci yake cikin bakunci to ana iya a ba da wannan, amma lokacin da addini ya ƙarfi, ya bunƙasa, ya ɗaukaka, ba buƙatar a yi wannan. Kuma kafin in kai ƙarshen wannan magana zan ce a ƙaddara ma kuskure ne sai da na Umar ya yi a wannan ijtihadi. Ba ganin shi aka fara ijtihadi a kuskure ba.
Ba shi ne farko ba.
Ba shi ne farko ba. Sahabbai suna ijtihadi su yi kure, kuma yanzu al'umma ba ta aiki da wannan kuskuren nasu. Ba wanda yake ma'asumi sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Bari in baka misali da wata mas'ala. Idan namiji ya mutu ya bar matarsa da ciki, menene iddata?
Za in ta haifi ciki.
Alqur'ani ya faɗi iddata. Yace abin nan, Wa ulatul ahmali ajaluhunna an yada'na Hamlahunna.
Wa ulatul ahmali. hamlahunna.
Sayyidina Ali da Abdullahi ibn Mas'ud sun yi fatawa akasin wannan aya. Abinda suka ce ta'ataddu ab'adal ajalaini. Za mu diba wanne ya fi kusa, haifuwarta ta fi kusa ko kuma wata 4 da kwana 10, wanda duk ya fi nisa shi za ta yi idda da shi. To inda malamai suka gane wannan ijtihadi na Sayyidina Ali da Ibn Mas'ud kuskure ne. Wani ana ce mashi Abu Sanabil a zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya taɓa yin irin wannan fatawa Masubai'a al-Aslamiyya lokacin da mijinta ya mutu tana da ciki, ya ce ta'attadu ab'adal ajalaini. Idan wata 4 da kwana 10 ya fi nisa shine iddata.
Shine iddata.
Idan haifuwa ta fi nisa shine iddata. Aka zo aka gaya manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ce kazaba Abu Sanabil.
Allahu akbar.
Kazab. Ba ƙarya yake nufi. Kuskure. Kazaba Abu Muhammad kamar yadda ke cikin Muwadda. Yayi kuskure, ba haka ne daidai ba. Menene daidai? In mijin ya mutu yau, gobe ta haifu, ta gama idda.
Ta gama iddata.
To amma ga ijtihadin Sayyidina Ali ya saba ma wannan. Shi da Ibn Mas'ud. Kuma ba a ce wannan ya zama abin suka gare su ba, domin li kulli mujtahidin nasib. Walaysa kullu mujtahidin musiban, walakin li kulli mujtahidin nasib. Idan kai ijtihadi kuma ka cancanci ijtihadi, kana da ladan wannan ijtihadi. In kai daidai kana da ƙarin lada, in kai kuskure Allah ya yafi kuskuren ka, kuma ijtihadin ka kana da ladan yinsa.
Da haka dai kaga akan ma maganar da suke faɗa, in Sayyidina Umar ma ijtihadi yayi yayi kuskure, to wannan ba abun suka bane gare shi.
yayi kuskure, ba abin suka bane gare shi. Bare a zo ana cewa wai ya rabu da Alqur'ani.
To akramakallahu, gashi mun koro abubuwa kuma gashi ana nuna mana lokaci ya taho.
Ta sai mu
Da haka in muka shiga wata tayi lokaci ba zai ba mu damar karkarewa ba. Ina gana ana ya kamata mu tsaya, sai a wani makon in Allah maɗaukakin sarki ya kai mu za mu ɗora insha Allahu ta'ala. Da haka a nan nake cewa wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam.